Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwa, barka da lokaci. Game da issue ɗin Malam Afakallahu nake so in ɗan yi tsokaci. Jiya na samu labarin kama shi da aka yi. Na ji daidai lokacin da aka tafi da shi. Wani ɗalibin sa yake kira na yake gaya min cewa a sa shi addu'a. Yanzu kuma na samu labarin kuma kamar yadda ga ana yaɗawa media cewa an sake shi. To a taƙaice dai, abin da nake so in ja hankali shine, na farko mu zama masu kula da yau da gobe da kuma maslahohi, musamman mu masu harkar da'awa. Da Najeriya ƙasa ce wacce take gwamnatin ƙasan bata damu da addini ba. In ba haka ba da sai mu ce ya kamata harkar da'awa a mata garambawul wajen furuci da kuma abubuwa da ake karantar da al'umma. So da dama akwai abubuwan da ake mantawa da shi, galibi mutane sukan manta da wannan abun a babi na abin da ya shafi da'awa. Malamai sun kawo jawabi game da na farko, da'awa dole za a yi da ilimi, na biyu a karantar, na uku, na farko ilimi, na biyu aiki da shi, na uku karantarwa, na huɗu haƙuri da cutarwa. Sai suka ƙara da cewa da kuma mura'atul masalih wal mafasid, lura da abin da yake maslaha ne da abin da yake ba maslaha ba. Shi ma abu ne mai kyau wanda da dama a da'awa yau mun rasa ta gaskiya. Abu na biyu shine na farko da nake so magana a kai. Me maslaha? Akwai mas'alar da in ka ɗauko ta za ka tattauna ta ko da gaskiya ce ta addini. Ɓarnar da za ta jawo da mafsadar da za ta jawo za ta fi amfanin yawa. Malamai suka ce idan an samu masa abubuwa na maslaha da mafsada sai aka ga sun yi daidai daidai, a bar shi. Da mafsadan da amfanin da rashin amfanin ya yi daidai, suka ce a bar shi. Inda aka samu rashin amfanin ya fi amfanin yawa, shi ma a bar shi. Sai inda aka samu amfani zai fi wato ainihin daidai yawa, to shine za a aiwatar. Akwai abin da in mun zo mun ce za mu faɗe shi ba da sunan faɗin gaskiya, to cutarwan ba ga malamai ne kaɗai ba, hatta ga addini ne. Domin idan aka wayi gari yau malamai sun fito suna cin mutuncin junansu, suna zagin junansu, me muke koya ma na ƙasa da mu? Ɗaya kenan. Na biyu, me muke nuna ma waɗanda suke ba musulmai ba? Wanda yake shirin shigowa musulunci, idan kun shagalta da faɗa da junanku da kuma soke-soke, wane ya yi kaza, wane kaza, madadin mu rufa mu ƙyale wannan, ba babin da zai amfani mutane ba ne, tunda idan na zo na ce malam wane ya ci kuɗi ko malam wane mayaudari ne, in dai har wannan abin bai da alaƙa da cikin addini ko aƙida, mu bar wannan saboda ba zai amfani mutane ba. Abin da zai amfani mutane shine a karantar da su abin da suke buƙata. Da dama yanzu akwai mutanen da yanzu suna gabanmu ba su iya tsarki ba, ba su iya alwala ba. Mun zo mun bar maganar tsarki da alwala, muna ta faɗa da junanmu, na yi ma wancan raddi, alhali wasu ba su iya tsarki ba su iya alwala ba. Shin wanne ne ya kamata a gabatar? Shine abu na biyu, shine taqdimul ahammu alal muhimmi. Taqdimul ahammi alal muhim, wato gabatar da abin da yake mafi muhimmanci sama da muhimmanci. Shi ma yana daga cikin matsalar mu. Shine ba ma gabatar da abubuwan da suka fi muhimmanci zuwa ga al'umma, zuwa ga sai mu riƙa kawo abubuwan da ba su kai su muhimmanci ba. Yanzu da ka zo ka tara mutane ka gaya masu su gyara mu'amalarsu, da ka zo ka yi ta sukan wani, wanne ya fi? Wani ya taɓa zuwa ya je masallaci, ya je ga mutane kowa na ta harkoki, ana wa'azi, kowa sai yayi nan, wane yana ta danne dannen waya, wane yana ta abubuwa, wane yana can yana, sai da ya ce baban shi, ni daga yau ba zan sake zuwa masallaci ba dan na ga mutane sun lalace. Sai ce, me kaga suna yi? Ya ce, na ga wane yana kaza, wane yana, ya dinga faɗin aibobi dai wanda mutanen ke yi. Sai baban ya ce, zo in baka maganin wannan matsala. Ya ce, ɗauki wannan ƙwan ka zuba shi a kan tire, ka je kai ta ya zagaye masallacin, kar ka yadda ko ɗaya ya faɗi ya fashe, sai ka dawo. Sai ya je dinga zagaye masallacin da wannan ƙwan, bai faɗi, bai bari ko ɗaya ya faɗi ya fashe ba, sai ya fashe ba. Sai ya dawo, sai ya ce, baba, ga ƙwan bai faɗi ba. Sai ya ce masa, lokacin da kake gewaya da ƙwan nan Ka hango wayannan mutanen da suke wannan abubuwa mara kyau ɗin? Sai ce a'a, ba ai ban hango su ba saboda ina kula da wannan ƙwan kai ya fashe. Ya ce to haka nake so ka riƙa lura da kurakuranka, ba kurakuran wasu ba. Wannan kenan. Mu riƙa lura da mura'atul masalih wal mafasid da kuma al'ahammu alal muhim. Idan muka kula da wannan, to za mu samu sabati, sannan za a samu maslaha cikin harkokinmu na da'awa. Sannan mu riƙa tuntuɓar juna, mu riƙa kuma yi wa juna uzuri, mu kuma riƙa sa ikhlasi cikin lamarinmu. Mu daina bari shaiɗan na zuga mu, yana zuga mu da mabiya a gaban mu. So da dama mabiya suke zuwa su baro, su kai mu su baro. Na miƙe na ga jama'a sun taru a gabana, ni kaɗai ake saurare, sai in ɗauka cewa na fi kowa. Ina da ƴancin in faɗa duk abin da nake so, ina da ƴancin in yi duk abin da nake so. So da dama abubuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa mana gargaɗi game da wani gaɓa a cikin jikinmu kamar da ya mana gargaɗi game da harshe ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuffa alaika haza, ka iya bakinka, domin dukkan abu da zaka je ka kai ka faɗa, kalma idan zaka faɗe ta kafin ta fita kai kake da ita, bayan ta fita wallahi ita take da kai ba kake da ita ba. Saboda haka mu riƙa kula da maslahar wannan tafiya tamu ta sunna, mu daina barin maƙiya suna samun abin faɗi ko kuma a riƙa samun hujjan da za a hana su bin sunna da dalilin faɗace-faɗacen mu. Allah yake cewa wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru. Allah ya ce kar ku yi jayayya. Allah ya ce idan kuka yi jayayya ƙarfin ku zai tafi, sannan kuma wato maƙiya za su yi galaba a kanku. Ku yi haƙuri. Allah ya ce ku yi haƙuri da junanku. Da Allah ya ce waja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan tasbirun. Allah ya ce zan sanya jarabawa da fitina a tsakaninku, mu ga wa zai yi haƙuri a cikinku. So saboda haka manya su zama masu haƙuri da na ƙasa da su, su kuma na ƙasan su zama masu girmama na sama da su. Mu kullum shi ne jan hankalin da za mu yi, mu daina bari shaiɗan na ruɗan mu, saboda kusan duk irin abubuwan nan da ke faruwa muna barin ƙofar da shaiɗan zai zo ne ta fuskan ya jefa mana rashin ikhlasi ko kuma ya jefa mana gaba da ƙin juna. Ba zai gushe ba yana jefa mana irin wannan abubuwa, saboda shi kullum manufarsa shine ya haifar maka da abin da zai sa ka daina samun tasiri, ɗan amfanin da ake samu wajen al'umma da kai, ya haramta ma al'umma ta dalilin wani aibi da ka je ka aikata, ya haramta alkhairan nan zuwa ga al'umma. To saboda haka mu lura, mu kuma ƙara lura a wannan mataki, sai mu kula sosai sosai, mu kuma jaddada niyya. Ko da yaushe mu riƙa ƙoƙarin jaddada niyyar mu, muna kula da niyyar mu. Shin niyyar mu da jiya haka take a yau wajen kyautatawa da neman yardar Allah subhanahu wa ta'ala? Fata duk ma zan yi nasiha in kyautata niyya wajen nasihan, domin ta hanyar kyautata niyya ne mutumin da nake wa nasiha Allah subhanahu wa ta'ala zai kinsa masa shiriya da son karɓan gyaran a ransa. Wallahi da dama mutane suna wato ainihin samun shiriya su komo zuwa ga gaskiya ne dalilin kyawun niyyan wanda wato ainihin ke ƙoƙarin faɗin gaskiya zuwa ga wato ainihin al'umma. Idan baka da kyawun niyya, to madadin su fahimci gaskiya sai su watse, su ƙara kangarewa, sai ka zo kai ta wa'azi yana bin iska ba tare da ana samun fa'ida da tasiri cikin al'umma ba. Da haka ina kira zuwa ga malamanmu su zama masu haƙuri da junansu, su zama masu kawar da kai. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma wanda Allah sallallahu alaihi wasallam kawar da kai. Allah ya ce wasfa anhum wa qul salam, ka kawar da kai akan su, ka ce musu zaman lafiya muke so. Allah ya faɗa cikin suratul Furqan ya ce wa ibadur Rahman allazina yamshuna 'alal ardi hauna wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama wa wallazina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama. Allah ya ce su ne wa'inda idan masu wauta sun yi musu wauta sai su ce zaman lafiya muke so, ba wai tare da mun tada hankali mun yaɗa gazawan mu. Da yawa mabiyan mu sun yi kuka, sun yi takaicin abubuwan da ke faruwa. Wasu suna turo mana saƙo da takaici da damuwa game da wato ainihin halin da aka samu kai a ƙasar nan ta rikicin malamai. Allah ta'ala muke roƙo ya kawo ƙarshen wannan fitina, ya kuma ƙara kwantar da ita, ya shirya mana da 'yan uwa, ya kuma haɗa kan malamanmu, ya sa wato ainihin a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya ta fuskan yadda za a yi a ɗaga sunna tutar ta dinga haskawa, a ƙasƙantar da tutar bid'a da 'yan bid'a. Wannan abubuwa da ke faruwa na rikici ba komai yake ƙara ma 'yan bid'a ba sai ƙaimi da kuma ƙara samun ƙofar da za su ci gaba da wato ainihin yaɗa shubuhansu, wanda kuma ba haka muke so ba. Da haka wannan shine nasihata da jan hankalina.
Allah Ta'ala muke roƙo ya shirya da mu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ne, ya ba mu daman binta, ya kuma nuna mana ƙarya ƙarya ne, ya kuma ba mu daman guje mata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.